'Yan wuta za su yi kururuwa, su ɗaga murya, su yi kira, ya Maliku, da su ce ya Maliku. Maliku shine babban jami'i da yake kula da jahannama. Shine mala'ikan da yake kula da wutar jahannama. Duk sauran ma'aikatan suna ƙarƙashinsa. Masu shigar da mutane, masu jefa mutane, akwai wadda watsa su ake fakubu kibu, masu duka. Wana ɗau ya Maliku, ‘yan wuta da su yi kira su ce ya Maliku, li ya ƙabi alaina rabbuk, ka roƙa mana Allah ya kashe mu gaba ɗaya. Kala sai ce musu innakum makithun, ce zaman dir za ku yi auta, ba kisa. Yadda ɗan adam ke da bala'in son rayuwa, yau ya je yana roƙon alfarmar a kashe shi, kaga ai waje yayi waje. Wallahi duk ba wani abu ba ne, ƙin gaskiya ne. Ƙin gaskiya ne. Ƙin wa'azi ne, ƙin karɓan gyara ne, ƙin gyarawa ne. Qala innakum makisun laqad ji'nakum ko?
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Laqad ji'nakum bil haqq, ya ce hakika mun zo muku da gaskiya, walakinna aktharakum lil haqqi karihun, sai dai mafiya yawan ku game da gaskiyar masu kinta ne, masu kin gaskiya ne, masu kin gaskiya ne, ba sa son gaskiya. To haka ne. Shi kuma wa'azin nan juyawa yake. Duran da kaga abu ya juyo ta kanka, gobe zai juyo ta kan wayannan. Musulunci ba wadda ba a yi mishi wa'azi ba. Baka jin ana ya ayyuhan nabiyyu taqillaha? Juyawa ne. Yau idan ayoyin suka tinkari waɗancan sai ka ji kaman da su kawai ake yi. Ran da suka juyo kanka sai ka ji ana ga ka ƙato baka taimakon mamanka. Haka ne ko ba haka ba? Wadda ya shekara 20 a duniya har yau bai fara ɗaura wa mamansa zani ba, ya shirya zaman lafiya a rayuwa? To haka ne, wata ran kuma sai ka ji wa'azin ta kanka ne, ana ta karantowa wasainal insana bi walidayhi ummuhu kaza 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 kaza. To shi haka alqur'ani yake. Saboda haka duk ayar da ta zo sunkuyawa ake kawai ta wuce. Kowa ya tarina shi. Kowa ya tarina shi. To kuma ai wa'azin kenan. Babu wani shafiffe da mai. Haka ne. Sai a zo kan mata, fasalihatu qanitatun hafizatun lil gaibi, mata masu biyayya wa mazajensu, masu bin dokokin mazajensu, masu kaza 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 kaza. Sai a dawo kan maza masu kula da matansu, masu sauke hakkin matansu. Sai a dawo kan 'ya'ya, sai a dawo kan iyaye, a dawo kan shugabanni, kowa. To haka wa'azin yake. To duk wanda yake gaskiya sai ya yi nadamar ƙin gaskiyar. Duk wanda ya ƙi gaskiya sai ya yi nadamar ƙin gaskiya. Duk wanda ya ƙi gaskiya sai ya yi nadamar ƙin gaskiya. Zai ce musu laqad ji'nakum bil haqq, haƙiƙa mun zo muku da gaskiya, walakinna aktharakum lil haqqi karihun, sai dai mafiya yawan ku maƙiya gaskiya ne, ba sa son gaskiya. To abin da ya jefa su kenan. To Allah ya ce thumma la yamutu fiha wa la Yahya, sannan ba za su rayu a ba za su mutu a cikin wuta ba, kuma ba za su rayu ba. Ma'ana dai mutuwa ba mutuwa, rayuwa kuma ba rayuwar arziki da za a kira ta rayuwa. Kullum rayuwa a cikin wuta, ina rayuwa? Kaga wannan rayuwar ai mutuwa ta fi ta sauƙi. To babu. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Allah ya ce qad aflaha man tazakka. Allah ya ce haƙiƙa ya rabauta, ya dace, ya yi nasara. Allah ya ce man tazakka, wanda ya tsarkake kansa. Dama duk ba kira ake akan tsarkake kai ba. Da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi
والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
wa yuzakkihim Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Ɗaya daga cikin aikin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi shine tsarkake bayin Allah. Tsarkake bayin Allah, a karantas da kai addini, a yi tarbiyyarka, ka zan mai imani, ka zan mai kyakkyawar aƙida, ka zan mai kyakkyawar zuciya, ka zan mai kyakkyawar manufa, ka zan tsaftatacce tsarkakakke. To na daga cikin manufar shar'anta shari'a. Allah ce kad aflaha man tazakka, ya rabauta wadda ya tsarkaka. Ina jin a suratu shamsi ne nan ma ya ce kad aflaha man zakkaha.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Kad aflaha man zakkaha. Allah ya ce hakika ya rabauta wadda ya tsarkake ta ransa, ya zan mutumin kirki, mai kyakkyawar aƙida, mai kyakkyawar manufa, zuciya wankakkiya. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Ya taɓe, ya halaka wadda ya turbuɗe ta da kafirci ko shirka ko saɓon Allah. Allah ya ce ya taɓe.